شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
شكرا يا ربي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد الرسول صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, mun yi farin ciki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku damar kasancewa tare da mu a wannan shiri na Bakin Zare kashi na uku. A kashi na farko mun yi ƙoƙari mu fahimci dalilan da ya sa muke buƙatan neman bakin zaren tsara rayuwar duniya da lahira. Har ma muka fahimci mahimmancin ɗori a kan tubalin da aka dasa na ayyukan alheri a rayuwa, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana ta harshen manzonsa sallallahu alaihi wa sallama cewa mafi ƙaunatuwar Allah aiki a wajen Allah shine wanda aka dawwama a kansa ko da kaɗan ne. Kana kuma muka zo muka fahimci mahimmancin karantar da al'umma a irin wannan zamani na COVID-19 matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin haske, a matsayin rahama ga al'ummar duniya baki ɗaya. Sannan muka zo muka tattauna mahimmancin laliban haske domin duniya ta shiga ruɗani, ta shiga duhu, masu ilimi sun rikice, ballantana marasa ilimi. Masana kimiyya an ƙura kimiyyarsu, talakawa sun daɗa shiga matsala, mai jari jari ya karye, mutane sun shiga ruɗani, amincewa tsakanin hukuma da talakawa ya ƙara yin baya. Da haka muka gano mahimmancin laliban haske. A kashi na biyu mun yi ƙoƙari mu faɗaɗa wajen sanin Menene abin da Allah ya fi ƙauna? Wa'anne irin ayyuka Allah ya fi ƙauna? Muka gano daga cikin abin da Allah ya fi ƙauna akwai sallah akan lokaci, akwai bin iyaye, akwai sadar da zumunci, akwai dawwamar da aiki, sannan akwai shigar da farin ciki cikin zuciyar musulmi. Kana kuma akwai jihadi, har muka yi ƙoƙarin bayani akan, muka yi tsokaci akan menene jihadi domin gudun kada mu shiga cikin ruɗani. Kana kuma muka fara magana akan mahimmancin haske, sai kuma lokaci ya tsaya mana. A yau za mu gina ne akan wannan gini. Kar ku manta, wajen maganar muhimmancin haske mun ce domin samo bakin zaren saƙa amsoshin tambayoyin da aka yi akan menene haske, yaya hasken Allah yake bayyana cikin mutane da sauransu, muka ce za mu tafi farfajiyar Alƙur'ani domin saƙo zaren a cikin Suratun Nuri. Kuma wannan ya sa muka ce amma kafin mu shiga Suratun Nuri, za mu yi nazari a ayar da take nuna mahimmancin haske, haske rayuwa ne. Ita ce inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, awaman kana mayyitan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
كذلك
كذلك زين للكافرين ما كانوا
يعملون. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kar ku manta rana ita yau mun ce wasu suna maganan ya aka daina sa turanci, da haka za mu sa turanci. Is he who was dead, and we gave him life and set for him a light whereby he can walk along men? Is he like him who is in the darkness from which he can never come out? Thus it is made fair seeming to the disbelievers that which they used to do. Quran chapter 6, verse 122. And this is an example that Allah has given of he who believed, who was dead before. And the meaning of dead here is he was wandering in confusion and misguidance. Then Allah subhanahu wa ta'ala brought life to him by bringing life to his heart with faith, guiding him to it and guiding him to obeying his messenger sallallahu alaihi wa sallam. Wato abin da ake cewa a nan, Allah ne ya yi tambaya ya ce, shin ɗaya suke da wanda yake matacce sai muka rayar da shi, kuma bayan mun rayar da shi muka sanya masa hasken da yake tafiya a tsakanin mutane? Shin ɗaya suke da wanda yake cikin duffai? Nan za ku lura haske guda nawa aka ce? Faja'alna lahu nuran, sai muka sanya masa haske guda ɗaya. Ha? Amma kuma sai aka ce shin daidai yake da wanda yake tafiya a cikin duffai? Aka kawo zulumat, tari. Za mu yi magana akan wannan, kakku damu. Babban abin da nake so yanzu ku gane, rayuwar mai imani a cikin me take? Haske. Idan kana da imani ka ga rayuwarka a cikin duhu, to ka tuntuɓi imaninka.
Amma za mu yi magana akan hasken nan don ka san menene haske, domin da yawa daga cikin mutane idan aka ce hasken rayuwa a yau, sai su kalli tarin kuɗi, yawan motoci, manya-manyan gidaje, matsayi na siyasa, kyawun riga, kyawun ƙirar jiki, lafiyar jiki, mata kyawawa ko kuma mazaje ready-made. Wayannan su ne a wajensu me haske. Waɗannan nau'i ne na haske, amma sukan rikide su zama duhu ga wanda bai da imani. Da haka idan aka ce haske, ana nufin irin nutsuwar hankalin nan da za ta sa kaɗan ya ishe ka a lokacin da wani yake da goman naka ya shiga tashin hankali don yamar kaɗan. A lokacin da duniya ta rikice, kai ka zama yanzu ba ka rikice ba. Me yasa ka ga mutane da dama sun rikice a corona, amma bayan Allah ba su rikice ba? Ha? Bayan Allah ba su rikice ba. Za ga wani hankalinsa ya tashi, duk ya rame ma saboda tunanin corona. Ha? Nan ba na ce maka ban yadda akwai corona ko ba annoba ba ce, a'a, abin da nake gaya maka cewa corona annoba ce wacce ake jin tsoron fiye da Allah. Mutane sun tsorata da ita fiye da Allah. Kaga mutum duk ya rikice, yana nema ya kashe kansa daga tunanin corona. Mu ko bayan Allah ne, mun yadda cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Waɗanda suke mu'minai su dogara ga Allah. Saboda haka ba daidai ba ne rayuwarmu da ta wanda bai yi imani ba. Dole ne malamai su ɗauko wannan aya yanzu su fito da ita, su tabbatar da cewa sun cire tunanin da duniya take yi na cewa in kana neman talauci a Najeriya ka tafi ina? Cikin arewa, cikin musulmai. In kana neman jahilci ka tafi arewa cikin musulmai. In kana neman rashin damuwa da kai ka je arewa. In kana neman ka ga mutum cikin ƙazanta, cikin damuwa, cikin tashin hankali, duk musifu dai an tattare su a cikinmu. Saboda me? Mun ƙi mu tsaya mu fito da ma'anar wannan aya a aikace. Da haka wajibi ne akan mu mu tashi tsaye. Kuma shi wanda ya shiga wancan duhu na rashin imani, laisa bi kharijin minha, ba zai fita daga ciki ba. Sai Allah ya ce kazalika, kamar irin wannan aka ƙawata wa waɗanda suka kafirce abin da suka aikata, sai suna ganin mai kyau ne. Shi yasa kullum zaka ga su suna ƙawata hanyarsu. Nan ba an ce kuma kai mumini kar ka ƙawata hanyarka ba, a'a, dole ne mu tashi tsaye wajen ƙawata karantarwar musulunci ta dace da duniyar da za a shiga, wacce ake kiranta post-COVID world, ta dace da gurgusawar da duniya za ta yi, shift da zai faru a duniya. In kana so ka ƙara gane abin da nake faɗa, ka nemi huɗubar da muka yi ranar Juma'a, tana da alaƙa da wannan. Haka Allah ya ce waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Ku kiyaye wannan. And set for him a light whereby he can walk among men, for he became guided to where he should go and how to remain on the correct path. The light mentioned here is the Quran, according to Ibn Abbas, as Al-Awfi and Ibn Abi Talha reported from him. As-Suddi said that the light mentioned here is Islam. Both meanings are correct. Now, abin da ake faɗa a nan, cewa da aka yi an sa masa haske yana tafiya a kai, yana tafiya a cikin wannan hasken. Abin da ake nufi a nan shine ya zama shiryayye, ya san inda zai je, ya san ina ne ba zai je ba, ya san me zai yi, ya san abin da ba zai yi ba. Ku tuna a farkon darasinmu mun gaya maka Matakin samun bakin zaren rayuwa na farko shine ka san a wane matakin rayuwa kake. Ha? In yaro ne kai, to ka san kai yaro ne, kana shirin saƙa rayuwarka ta tsufa nan gaba ya za ta kasance. In kai dattijo ne, ka san fa ba za ka koma yaro ba, ka yi aiki irin na dattawa, kar ka zo kana tunani irin na yara. Duniya tana ta magana akan fyaɗe. Abin da aka yi ta mamaki akan maganan fyaɗe shine ka ga ɗan shekara 70 ya yi wa yarinya 'yar shekara 10 fyaɗe. Me ya faru da shi? Bai san matakin rayuwar da yake kai ba, bayi da hankali, yana tafiya cikin duhu, baya tafiya cikin haske, balle ya gane cewa wannan yarinya 'yar shi ce. Bal jikar shi, duk wanda ya kai shekara 70, 'yar shekara 13 jikarsa ce, ko ya yi jika, ko ya haifi 'ya'ya sun haihu, ya samu jika ko bai haihu ba. Domin duk ɗan shekara 18 zai iya haihuwa. To in ka ninka 18 so biyu zai baka 36. So da haka duk ɗan shekara 36 zai iya samun jika. To idan ka samu jikan nan ka ƙara 36 13, kaga zai baka 49. So da ka ɗan shekara 49 dole ne in ya san matakin rayuwa ya dinga kallon 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 13 a matsayin jikar shi. Kuma ƙa'idar rayuwa ita ce amilin nasa bima yuhibbuna an bima tuhibbu an yu'amiluka bihi. Amilin nasa bima tuhibbu an yu'amiluka bihi. Kai rayuwa ma mutane, kai mu'amala da mutane da irin abin da suke so kake so su maka. In kana da 'ya'yar shekara 13, zaka so a ce wani ya lalata ta? Don me zaka lalata 'yar wani? So da haka musan matakan rayuwa. To shi mai tafiya a cikin haske ya san matakan rayuwa, sannan ya san matsayinsa, me ya dace da shi. Rashin sanin matsayi yake sa wasu su haɗa cikin matsala. Ku tuna tafsirinmu. Saboda haka ya san ina zai je, ina ne bai dace da shi ba, yaya za a yi ya zauna a hanya madaidaiciya. Daka menene hasken nan da aka ce an sanya masa? Malamai suna da fassara biyu. Abdullahi dan Abbas ya ce Alƙur'ani, As-Suddi ya ce me musulunci. Wannan shi ake kira ikhtilafu tanawwu, saɓani na iri ɗaya, kawai nau'i ne. Ha? Idan aka ce a riga, sai wani ya ce tufa, duk wannan abu ɗaya kake faɗa, duk riga tufa ce. Saboda haka kaga kenan ashe yanzu babu musulunci in ba Alƙur'ani, kuma babu Alƙur'ani in babu musulunci. Saboda haka duk abu ɗaya ne kenan. Kamar masaluhu fi dhulumati, like him who is in the darkness of ignorance, desire and various types of deviation. Wato ba ɗaya suke ba, mai imani da wanda yake yana cikin bin jahilci. Musulunci addinin ilimi ne. Babu abin da ya jefa mu cikin abin da muke ciki sai rashin ilimi. Duka ɗaya, ko dai ka samu ƙaramin sani wanda yake ƙuƙƙumi ne, ka ce ya ishe ka, ka ƙi tsayawa ka ƙware, kuma ka ce za ka zama malamin malamai ko malamin mutane. Sannan san zuciya shine abin da yake duhu ne, mummunan duhu ne. Yau da yawa daga cikin na bin son zuciyarsu har muka zo muka gane kuma cewa to fa mun saki hanya. Yanzu musulmai 'yan arewa, in muna da tunani, mun gane mun saki hanya, ba ma kan turbar da za mu ci nasara, sai mun dawo mun gina wa kanmu turba wacce za ta sa mu ci nasara.
Turbar da za ta sa mu ci nasara kuwa ita ce mu dawo kan hasken addini ya mana jagoranci. Malamai su dawo gaba, su daina zama a bencin baya. Ba wai su ce sarki kai ba sarki ba ne, su ba wa sarki martabarsa, yallaɓai, su ba wa 'yan siyasa matsayinsu, amma su gane cewa su ke riƙe da steering, su tuka al'umman nan zuwa ga cin nasara, su jagoranci al'umman nan zuwa ga san wato yin aiki don gina gobansu. Ƙa'idar rayuwa ita ce nabni majadana alal amal. Za mu gina yabonmu ne, abin alfaharinmu, akan aiki, ƙwazo, himma. Ka tashi ka tafi duk inda kake so a arewa ta abin nan, Afirka ta Yamma. Ba ita ce inda Najeriya take ba? Ya sunan inda Najeriya take a Afirka? Ba ita ce West Africa ba? Ba ita ce Afirka ta Yamma ba? Ka je duk inda kake so ka je a West Africa, za ka ga Hausa Fulani. Me ya kai su? Kakanninmu ne suka zama masu ƙwazon nema. Garin nema suka je suka ga wurin zama suka zauna. Hausa Fulani da ba a san su da zama a sahun baya ba, ba a san su da zama abin misalin ni'yasu ba, sai da muka fita daga hasken da kakanninmu suka haska mana, hasken Alƙur'ani, hasken Musulunci, hasken gyara zuciya. Muka fita muka kama hange-hange, muka hango inda ashe kiwalwainiya muka hango. Saboda haka sai mun daina jahilci, sai mun daina son zuciya, sai mun daina kaucewa hanya. A tafsiri na faɗa, kuma a wasu wurare da dama na sha faɗa, akwai abubuwa guda huɗu da suka ƙare da ci, su ne matsalar arewa. Idan mun magance su, to arewa ta zauna lafiya. Ha? Sakarci, lalaci, jahilci, talauci. Waɗannan abubuwa guda uku, ɗaya yana haifar da ɗaya. Duk inda ka samu sakarai, to za ka same shi malalaci. Duk inda ka samu malalaci, za ka gan shi jahili. Duk inda ka samu jahili, to ka sa wa'annan guda ukun, ka sa musu plus. Ha? Da me? Sakarci plus lalaci plus jahilci equals baƙin talauci. Wannan fomular ka ɗauke ta ka kai ta duk wajen profesan duniya, ka ce in ya isa ya karyata wannan fomular. Ba dama ka karyata ta. Idan ka ba wa'annan, ka sama mutum wa'annan sifofi guda uku, idan babansa ne Bill Gates, ya mutu ya bar masa dukiyar, zai lalata ta. Sakarcin nan za su lalata dukiyar, lalacin nan zai sa ya lalata dukiyar, sannan bakin abin nan jahilci zai sa a masa wayo. Akwai wani Hisham, ku je ku tambayi malamai waɗanda suke malamai na haƙiƙa na luga, waɗanda suka san adab ɗin Larabawa. Ka je ka tambayi malami ka ce masa don Allah ya kawo maka Muƙamatul Hamzani. To mai muƙamar sunansa Isa ibn Hisham, ubansa mai bala'in dukiya ne. Amma da ya mutu ya bar masa dukiyar, ba a yi wata 3 ba sai da ya gudu ya bar Bagadada, saboda bala'in wato almubazzaranci da dukiyar da ya yi, da sakarci da abin nan. To da haka sai ya samu Abul Fathil Iskandari, shi kuma shine mai Muƙamatul Hariri. Watakila zan iya nuna maka ita anan. Ita ma Hamzani din ba dan abin nan ba, duk zan iya nuna musu. Da komin wannan No, the next to it. Eh, a ba shi ita bace wacce ga Hariri nan wannan, yes, ita. To ina jin Hamzanin tana kusa da ita. Na dan caccanza yanayin library na, shi yasa littattafan kaga Muqamatul Hariri. To shi Hamadhani sai ya haɗu da mai wannan muƙamar. Da ya haɗu da shi sai ya dinga koya masa wayo, saboda shi kuma wayansa ma har ya wuce misali. Ka san shi ma wayan yana da iyaka, in baka san iyakarsa ba, kamar yadda mai sunan mai wannan littafin adabu duniya wa din, barakallahu fikum, Allah ya muku albarka. Mai littafin yake cewa shi wayo shi kansa in yayi yawa bala'i ne. Allah ka ba mu tsaka-tsaki, khairul umuri me awsataha. To shikenan sai ya zama na cewa ya zo ya samu Abul Fati ya koya mar wayo da sauransu da kaza da kaza da kaza. Ba wannan hikayar muke yi ba. Watakila in Allah ya ba mu cimma burinmu, za mu samar da lokaci da za mu sa masa suna wato adabi, wanda za mu yi ƙoƙarin koyar da abubuwa uku ne a ciki: adabin Hausa, adabin Larabci da adabin zaman duniya. Za mu haɗe su guda uku, mu yi musu darasi kamar yadda muke yin wannan in Allah yadda. Muna fatan Allah ya ba mu ikon cimma burinmu. To da haka kenan dole sai mun fita daga wannan yanayi da duk sauran abin da yake kaucewa tsari ne, musamman wanda muka gaji kakanninmu a kai. Da ya ce laisa bi kharijin minha, from which he can never come out, for he is unable to find a way out from what he is in. In Musnad of Ahmad ibn Hanbal, it is recorded that the Prophet said, "Inna Allah khalaqa khalqahu fi dhulumatin thumma rasha alaihim min nurihi faman asabahu dhalika an-nuru ihtada wa man akhta'ahu dal." Allah created creation in darkness. Then he showered his light upon them. Whoever was struck by the light is guided. Whoever it missed is astray. Wato, a nan cewa ba zai fita daga cikin duhu, daga wannan duhun ba, abin da ake nufi a nan shine ba zai iya gane hanya ba. Yau ku lura, ka gaya wa kowa abin da Arewa take buƙata in particular, bal zan iya ce ma abin da Najeriya take buƙata. A'a, zan iya ce ma Afirka abin da take buƙata, ko duniya gaba ɗaya, shine ta gane ina ne mafita. Ha? Ciwo ya zo, kun kulle kanku. Alhamdulillah, masu shawara ne suka bayar, ƙwararru ne suka ba da shawarar a kulle kai a zauna. Amma ya kamata kuma da a ce bayan kulle wannan to akwai kuma maganin kullen, don shi kansa kullen matsala ce. Sannan a yi maza-maza ne a yi tsare-tsaren yaya za a yi a fita daga kulle ɗin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce corona comes to stay. Corona came to stay. Dole za ta zauna a cikin mutane, ba za ta fita ba. Amma za ta zama kamar malaria a cikin mutane, za ta zama kamar mura. Haka dole mu koyi yadda za mu rayu da ita. To wane yunkuri muke na koyon yadda za mu rayu da corona? Shine abin tambaya. Dole ne sai an tashi tsaye, an tsaya an dubi. Na farko tukun, Afirka ko Najeriya dole ta gane cewa maganan dogaro da wasu ƙasashe bata taso ba.
Bata taso ba kwata-kwata, babu ita ce ma maganar. Misali, da ciwo da mutum ya yi atishawa, ina yake tafiya? America, Germany, Ingila, Faransa. Yanzu mutum ya tafi mana in ya isa, ya je neman magani Faransa in ya isa, ko Ingila ko America. Bai isa ba. Ashe kenan wannan ya nuna mana cewa tuntuni da mun tsaya mun gyara wuraren kiwon lafiyanmu. Madagascar ta yi ƙoƙarin samar da abin da ta kira maganin COVID-19 daga maganin gargajiyanta. Maganin gargajiya nawa muke da shi a ƙasan nan wanda muka wulaƙanta har ya zama kayan yaudara? Mutum ya tsaya a laspika yana faɗa cewa yana da magani mai maganin ciwo 1000, ba test, ba komai, ba kaza da kaza da kaza. Lokaci yayi da za a ce an yi ƙoƙarin regulating wa'annan abubuwa, an gyara asibitocinmu, an faɗaɗa bincike, an samar da magunguna, an samar da kiwon lafiya. Batun ka ce min kana aiki domin tsare lafiyar 'yan Najeriya shi yasa ka ce a kulle su da ƙarfin tsiya, ni ba zan gane sosai ba, saboda me yasa ba a kulle Najeriya domin a tsare 'yan bindiga daga kashe 'yan Najeriya ba? Me yasa ba a ba da ƙoƙarin da aka bayar akan corona, me yasa ba a ba da shi akan 'yan bindiga ba? Me ya faru? Wannan kuma sai su ne za su yi bayani, ni ban yi bayani ba. Abubuwan da nake faɗa, ku lura, daga zuciyata nake faɗa, iya abin da na fahimta nake faɗa. Kana iya samun abin da ya saba wa nawa, amma kar ka koma gefe kana kunkuni. Fito ka zo ka gaya min, ka ce ba haka ba ne abin yake, ka gyara min, saboda kan misleading mutane. Asali Allah ya halicci mutane ne a cikin duhu, shine asali, amma sai Allah ya yayyafa musu haske. Wanda ya samu hasken sai ka ga ya shiryu, wanda bai samu ba sai bata. Da haka wanda bai samu haske ba ne batacce. Amma shi haske yana da cika, yana da tawaya. In ka samu torchlight wacce ba ta da caji, irin torchlight ɗin nan na zamani wanda ake rechargeable ce ita, in ka samu wacce bata caju ba sosai, in ka haska, in ka kunna, za ta baka haske. Amma wane irin haske za ta baka? Iya ɗan inda take nan za ta ɗan haska, can gaban kafa ba za ka gani ba. To haka haske yake, haka shirya take. ‘Yan uwa, ku nemi cikakkiyar shirya. Allah said in another verse, a wata surar, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya yi waliyul ladhina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Wallazina
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Ula'ika
أولئك أصحاب النار هم فيها
khalidun. Kaji, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibancin waɗanda suka yi imani. Ƙa'ida a nan ita ce ka san kai waye majibancinka. Ha? Ka san waye majibancinka. Allah is the guardian of those who believe. He brings them out from darkness into light. But as for those who disbelieve, their friends are Tagut, the devils. They bring them out from light into darkness. Those are the dwellers of the fire, and they will abide therein forever. Quran chapter 2, verse 257. A nan ayar me ake ce? Me ake faɗa?
Allah shine majibancin waɗanda suka yi imani. Allah shine wanda yake fitar da waɗanda suka yi imani saboda makusantansa ne, masu ƙaunarsa ce. Kalmar wali kalma ce da take ƙunshe da abubuwa da yawa. Na ɗaya, kusantaka wacce ta faru saboda ƙauna. Na biyu, dogaro wanda yake yana da kishiyarsa tare da shi, shine kariya. Bi ma'ana, idan kai maula ne, in kai waliyullahi ne, kai wanda ka jibanci Allah ne, kana ƙaunar shi ne, kana neman gursawa kusa da shi ne, sannan kuma ka dogara a gare shi, domin shi yana ƙaunar ka, yana jawo ka kusa saboda kana yin abin da yake so, kana kuma yana kare ka saboda ka dogara a kan shi. Kai ne waliyi in ka zama haka. Duk wanda aka ce maka wannan waliyi ne, ni ba tsayawa zan yi ina maka jayayya, a'a Alhaji wane ba waliyi ba ne, shehi wane ba waliyi ba ne, malam wane ba waliyi ba ne, ni waliyi ne ko kai waliyi ne. A ba wannan ne manufata ba. Ni manufata ita ce kai nake so ka yi ƙoƙarin zama waliyi. Ya za ka yi kai ƙoƙarin zama waliyi? Ƙaunaci Allah da manzansa, yi musu biyayya, ka dogara ga Allah. Ka gani idan baka zama Allah ne zai taimake ka ya zama waliyi ɗinka ba. Ka lura, ba cewa aka yi Allahu waliyu ba'da allazina amanu ba, a Allahu waliyul ladhina amanu. Sai malamai suka ɗauka wilaya ɗin nan suka raba ta kashi-kashi. Akwai wilaya amma ta gaba ɗaya, duk muminai sun shiga ƙarƙashin wannan aya cewa su muminai ne. Ruwanka kuma ka tsaya kana neman ka cire wani daga muminin bayan kai ka daɗe a waje. Ba manufa ita ce kai manufar aƙida, manufar gyaran aƙida ba wai ka kori mutane, ka gano waɗanda ba su da aƙida, ka ɓata tunanin wasu akan aƙida. A'a, ba shine manufar gyaran aƙida ba. Gyaran aƙida, kai ka gyara aƙidarka ta zama cewa ba ka da wani wanda kake haɗa Allah da shi, ba ka da wani abu da kake haɗa Allah da shi. To in ka zama mumini, kana cikin waliyan Allah na wulaya amma. Akwai wulaya khasa, ta fara daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ta biyo cikin ulul azmi, ta haɗo da sauran annabawa, sannan tukun aka samu sauran waliyai. Domin ƙa'idar tana cewa bidayatu maqamul anbiya'i nihayatu makamil auliya'i, bidayatu makamil mursalina nihayatu makamil anbiya'i, bidayatu makamil ulul azmi nihayatu makamil mursalina. Sannan sai suka zo suka karkare da gaba ɗaya ƙarin kus, shine yan an je ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ciko. To ka yi ƙoƙari ka zama waliyin Allah. Ya ku musulmai, mu dage mu zama makusantan Allah, saboda duniyar corona da za a shigo duniya ce mai hatsari. Duniyar bayan corona duniya ce mai hatsari, duniya ce ta mai rabo, duniya ce ta masu ƙwazo, duniya ce ta 'yan gata, duniya ce ta waɗanda suka san abin da ake ciki. Shi yasa muka dage wajen mu fito da wannan shirin. Na gaya muku na yi alkawarin wani shiri ɗazu ko? To za mu sa masa lokaci wanda muka sa masa suna adabi. Ha? Farkon sunan kenan, ban ƙarasa ba. In mun fara tallan shi za ku gane me muke nufi da shi.
Mu mun shirya wa zaman post-corona ne tun yanzu, shine muke fito da wayannan shirye-shiryen. Na waɗanda suke shi Allah yana fitar da mutane daga duhu ya kai su haske. Waɗanda suka kafirce, majibantansu su ne ɗagutai. Menene ɗagutu? Ha? Sai suka ce ash-shaytanu da'i ila ibadati ghairillah wa huwa raddun bil ibada min matbu'in aw muta'in aw ha ma'budin aw koma me. Wato suka ce duk wani shaidan da yake kira zuwa ga bautatawa wani Allah, bauta kuma tana da faɗi, kuma ya ji daɗin a yi hakan, sawa'un bauta ake masa ko biyayya ko girmamawa irin wanda ake wa Allah. Saboda haka ɗagutai suna da yawa. Gwamnan ku na iya zama ɗagutu in ya so a masa biyayya irin ta Allah, ya zama ɗagutu. Malami na iya zama ɗagutu in na so a min biyayya irin wacce ake wa Allah, ko soyayya irin wacce ake wa Allah, ko girmamawa irin wacce ake wa Allah, na zama ɗagutu. Ɗan siyasa na iya zama ɗagutu. Yau a arewa ɗagutai su suka hana arewa ci gaba. In ba ku sani ba, ɗagutai su suka hana arewa ci gaba. Wanda ya samu dama da zai karantar da 'yan arewa, ya wayarwa da 'yan arewa kai, sai ya daɗa sa kansu a cikin tukunya. Wanda ya samu dama da zai jawo 'yan arewa, ya ba su jari, ya nuna musu kasuwanci na zamani, sai ya daɗa dunkule su su zama yaran shi. Wanda ya samu dama a 'yan arewa ya shiga gwamnati, ya jawo 'yan arewa su shiga gwamnati su samu abin da ya kamata na haƙƙinsu, ba na su zalunci wani ba, sai kau da kai. Damar da arewa ta samu, inda a ce ba ɗagutai ne suka yi yawa a ciki ba, ban ce duk wani shugaba a arewa mutumin banza ba ne, a akwai na ƙwarai waɗanda suke ƙoƙarinsu, amma kar ka tambaye ni sunan ko ɗaya. Ni iya abin da nake yi, ina nuna muku cewa akwai matsala, kuma ga abin da za mu yi ta zama mana mafita. Matsalar ita ce duk wani jagora a arewa a wannan sabuwar duniyan post-corona, to ana buƙatan shi ya fito ya nuna shi jagora ne. Idan kai mai kuɗi ne, to yi ƙoƙari ka nuna wa 'yan arewa immediate na kusa da kai, ya za a yi in taimake ku. Mai buƙatan jari ya zo in ba shi ɗan jari, in nuna masa yadda zai yi haɓaka. To sannan kuma in ka dawo kai ta ɓarawo, an ce wai ɓera na da sata, shi kuma sai ya ce to ita daddawa ya ce ta yi wari. Ha? Idan su manyan ba su ja ku sun taimake ku ba, ku kuma me kuka yi na ku zama manyan kanku? Ha? So da ka dole mu tashi tsaye. Allah ka ceci arewa, Allah ka taimaki arewa. Duk mai kishin mu Allah ka taimake shi, duk wanda yake son ya karya mu Allah ka karya shi. To suna fitar da mutane ne daga haske zuwa ga duhu. Wannan ita za ta baka ka'ida. Duk mai gidan da yake da yara a shagonsa baya so ya yaye su, su ma su buɗe nasu shagon nan da shekara guda, to in ba ɗagutu ba ne ya kusa zama. Ha? Ka ji abin da na faɗa kuwa? Yanzu a arewa ɗan kasuwa nawa ne zai zo ya ɗauko yaro ɗan garinsu ya sa shi a shago, amma nufinsa shine idan an zo rabon, in ya mutum an zo rabon gado, yanda aka gaji kayan shagon, 'ya'yan shi su gaji wannan yaron. Ba ranan yayewa. Ka koma wajen wayanda suka mamaye kasuwancin Najeriya, ai ka san wace kabila ce ko? Da ya suka mamaye da irin wannan tsari. In sun ɗauko yaro za a ce to ƙa'ida za ka zauna a shago na shekara kaza. Ha? Bayan wannan shekarun zan yaye ka, kai kuma ka fara naka.
Ba haka suke yi ba? To, mu nan in mai gidan ma yana da niyan haka, shi kuma yaron yana zuwa shagonka yanzu sai ya yi ƙoƙarin sa shadda wacce ta fita ka tsada, ya riƙe waya wacce ta fi ta mai gidanka tsada, duk 'yan matan gari kuma yana chatting da su. Ta yaya za ku yi arziki ta wannan hanyar? Wait for your time, ka jira lokacinka. Hakan abin yake a tsarin aikin gwamnati, haka yake a siyasa. Mutum nawa yake grooming ɗin ɗan siyasa, nawa ne yake grooming ɗin wasu su zama kamar shi gobe? Ha? Ɗan siyasa nawa ne? Me yasa ake rigima akan menene, autonomy, economic autonomy, financial autonomy, something of that nature? Ku kuka fi ni sanin turancin, ni ban san shi ba. Ha? Local government autonomy, me yasa ake rigima a kan shi a ƙasar nan? Me yasa? Saboda wasu ba sa so wani ya taso. Gwamnoni suna so su zauna la sharika lahum, suna so 'ya'yan, wato ƙananan hukumomi su zauna a matsayin bayinsu har abada. Ma'aikatan local government ita ce tafi kusa da talaka. Idan ba a bata 'yancin kanta ba, bayan da za a yi talaka ya san akwai gwamnati. Kuma ba za a ba wa local government 'yancin kanta ba ta hanyar sa hannu akan dokar kuɗi kawai, sai an dawo an yi wani abu, sai an koma tsarin mulkin Najeriya ya zama cewa yanda shugaban ƙasa bai isa ya ɗaga zaɓen gwamna ba, to haka gwamna bai isa ya ɗaga zaɓen local government ba. Haƙƙi ne na talakawa, ba haƙƙinsa ba ne. Dole a canja constitution ɗin Najeriya akan wannan, amma su waye za su faɗa? Shi ne matsalar. A je majalisa a canja constitution saboda wannan matsala, domin babban matsala ce ita ta hana talakan ƙasa ya samu asibiti a ƙauyen shi, saboda local government ba ta samun kuɗin da za ta iya masa asibiti. Ɗan ƙaramin primary health care ba za ta iya yi ba saboda babu kuɗin. Me yasa babu kuɗin? Saboda shi ita local government ɗin a cikin purse ɗin gwamna take, sai yanda ya ga dama zai da ita. Me yasa ba a zaɓen local government? Saboda wasu mutane ba sa so. Kuma idan har haƙƙina ne in zaɓi shugaban ƙasa, haƙƙina ne in zaɓi abin nan gwamna, haƙƙina ne in zaɓi ɗan majalisar jiha, haƙƙina ne in zaɓi ɗan majalisar tarayya, haƙƙina ne in zaɓi sanata, to wallahi dole ne ya zama haƙƙina ne in zaɓi shugaban wanda zai zama ciyaman, inda nan ne ma na fi gani da wuri. Nan ne sakatariyar local government. Kusan mafi yawan 'yan Najeriya sun san sakatariyar local government ɗinsu, amma ba su san ofishin gwamnansu ba. So da haka nan ne ya fi kusa. Primary education galibi yana ƙarƙashin ina? Local government. Yaya za a yi wasa da wannan ofishin a ce wai sai ran da gwamna ya ga dama za a yi zaɓe? Shi ya ba ce zaɓensa sai ran da shugaban ƙasa ya ga dama ba? A nan rigimar take. Sau da haka masu ilimin ƙasar nan, 'yan bokon ƙasar nan, ku fito ku yi mana bayani akan wannan. Me yasa sai gwamna ya ga dama za a yi zaɓe a local government? Me ya haɗa kuɗin local government da gwamna? Ku fito ku mana bayani. Na san cewa yanzu shi yasa ka ga mu karatun namu sai dai Allah ne yake so mu. Allah ya sa mu dace, kuma mu ba za mu daina ba, matuƙar akwai intanet za mu yi insha Allah. Saboda haka ba sa so su fita. Sannan ba a siyasa kaɗai ba, hatta a malanta ta ilimin addini akwai irin wannan. A jami'o'inmu akwai irin wannan. An ba wa malamin jami'a wata irin dama a ƙasar nan, zai iya kayar da wanda ya ga dama, zai iya sa wanda ya ga dama ya ci. Shi yasa za ga mutum a Najeriya ya fito da first class, amma ba zai iya defending ɗin shi ba. Saboda me? Yana da alaƙa da malamin, Ya san malamin jami'an, zai iya bawa malamin jami'an kaza da kaza, sai a ta abin da aka ga dama a jami'o'inmu. Ɗan talaka kafin ka ga ya fito da tutu a ƙasan nan babban aiki ne. Ba mai sa musu ido. Malami zai iya gaya wa yaro da kansa, wallahi kai wasa ba za ka graduating ba. A sarari zai iya faɗa. A ƙasan nan an yi. Ni zan iya kawo maka shaida ganau ba jiyau ba. Malami ya ce masa wallahi ba za ka yi graduating ba da ba, kuma yaron bai yi graduating ba. To a karatun addini ma akwai irin wannan. Malamai ba grooming ɗin almajirai suke yi su ma su zama malamai ba. Sai mun dawo mun canja, sai mun zama muna karantar da almajirai ne su zama malamai. Suna ɗagut, suna fitar da mutane daga ina? Daga haske zuwa duhu. Hasken ‘yancin ɗan adam haske ne. Allah ya halicci ɗan adam da haske na cewa shi ɗan adam ne mai ‘yanci. Idan ka yi ƙoƙarin ka mayar da shi bawanka, ka yi exploiting ɗin shi, me yasa tsarin almajiranci ya lalace a ƙasar nan? Ba saboda cewa malaman allo sun koma suna exploiting ɗin yaran ba ne? An kawo maka yaro ka karantar da shi, ba kuɗin biyan, ba ka da kuɗin da za ka caja cewa ku biya kaza, ba ka da ba kuɗin abinci, ba abincin da zai ci. An kawo shi an ce ka ajiye shi a gidanka, kai kuma ka karɓe shi, to ya zai iya ci abinci? Ya je ya yi bara. Idan ya je ya yi baran nan ya samo fiye da bukatarsa, ina za a ajiye sauran? Kai ne za ka amfana da shi. Shi yasa dole ne a gyara system ɗin, ba a yi faɗa da shi ba kamar yadda muka yi ta faɗa. So da haka su ɗagutai su ne suke fitar da mutane daga haske. In kaga kana fitar da ɗan adam daga haske, ka mayar da shi duhu, ka mayar da shi bawanka bayan shi bawan Allah ne. A dukkan wayannan abubuwan da na faɗa, ka ɗauki ɗaya bayan ɗaya. In ka ɗauko yaro ka ajiye shi a shago, babu ƙwaƙƙwarar yarjejeniya na yaya za a yi ka biya shi, menene amfanin shi, menene naka, ina iyakarka, ina nashi, to ka fitar da shi daga haske na yanci. Ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka, kana so ka bautar da shi bautarwa ta zamani. In ka ɗauko yarinya 'yar ƙarama daga ƙauyenku ka kawo ta gidanka, tana wanke-wanke ma matarka, tana wanke kayan 'yarka, ita kuma 'yar taka ta tafi makaranta, wannan ma nau'i ne na fitarwa daga haske kamar yadda ita duhu. Allah ya yi ta mai 'yanci, kana so ka bautar da ita ta mutu a haka. Maimakon haka sai ka sa ta a makaranta. So da haka yana nan a cikin kowanne. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne 'yan wuta kuma za su tashi, za su dawwama a ciki. Ha? Akwai lokaci ko? Afaman yamshi mukibban. To Allah says in another verse, afaman yamshi.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Is he walks prone on his face more rightly guided, or he who walks upright on the straight way? Quran chapter 67 verse 22. Anan Allah yana nuna mana wayanda suke cikin duhu ya tafiyar su take ne. Ka taɓa tafiya a cikin duhu? Ya kake tafiya an kana tafiya a cikin duhu? Za ka iya ɗaga ƙafarka. Za ka iya ɗaga ƙafarka in kana tafiya a cikin duhu, ka yi tafiya haka, kana miƙe ƙafarka sosai. Dole kallon ka ya koma ina? Kan ina za ka sa ƙafarka? Ha? Mukibban kake tafiya kenan. Ha? A kife kake tafiya kenan. Ha?
Da yawa daga cikin mutane a rayuwa matsalarsu ita ce suna tafiya ne suna kallon ƙafarsu, ba sa kallon nesa. Ka gwada ka gani, idan za ka yi tafiya in ka ɗaga kanka haka kana tafiya, akwai matsala ko babu? In ka ƙura wa can gaba ido, akwai matsala ko babu? To ya kenan? Dole sai ya zama cewa kana amfani da idanka, kana kallon inda zaka, kana amfani da ƙwaƙwalwarka, kana tunanin nisan inda zaka ko kusancinsa. Shine kana tafiya sauyan ala siratin mustaqim. Haka musulmi ya kamata ya zama. Tafiyar rayuwa tafiya ce mai mahimmanci, dole ka san ina ka dosa. Ha? Ko zama kai ka san akan wace shimfiɗa ka zauna. Ha? Ina fata ana fahimta. Amman yamshi mukibban ala sawiyan, ko daidai mai tafiya daidai akan hanya madaidaiciya. Idan mun zo rana ita yau, in Allah ya yarda, wato ran Alhamis, in Allah ya yarda, za mu duba ɓangarori biyu na rayuwa na mutane akan rayuwa, waɗanda suke tafiya daidai da waɗanda ba sa tafiya daidai. Muhimmancin wannan shine ka san a wane ɓangare kake, domin in kana cikin masu tafiya daidai a rayuwa to ka zauna sosai. In kana cikin masu matsala a rayuwa to maza maza ka fita, saboda kar ka zo ka samu matsala. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace.